Ba daidai ba ne kai musulmi ka riƙa aiki da sha'awarka ta hanyar addini. Abinda ranka yake so shi za ka nemo a addini. Saboda haka za ka ringa nemo fatawar da ta dace da abin da ranka yake so. Misali, mutumin da yake son kiɗa da waƙa, to sai ya nemo malamin da yake halattawa. Ai ga wani malami babba ne kuma sananne ya ce kiɗa da waƙa babu laifi, saboda haka sai ya ta sa waƙarsa. Ba ka komawa ka yi bincike a tarihi, malaman da suka ce kiɗa da waƙar nan haramun ne, ka nemi hujjojinsu tukuna, ka kara da na wannan, za ka gane ka faɗa halaka. To amma saboda sha'awa rai, sai mutum ya yi aiki da fatawar wannan malami kawai. Don haka dan yana son kiɗa da waƙa, sai ya duba a malamai waye wanda yake halatta kiɗa da waƙa. Saboda haka sai ya ɗauko fatawarsa. In ya ɗauko fatawar, sai ya dogara da ita. In ya dogara da ita, shikenan ya ta shagalinsa. Abinda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, haramun ne mutum ya mai da addinin Allah abin wasa, ya zama sha'awarsa yake neman fatawar da ta dace da ita, wa takhayyur, har ma kuma yana zaɓi na fatawar da ta dace da ransa, wa muwafaqatil garabi, fatawar da ta dace da manufarsa, fa yatlubu al-qawla alladhi yuwafiqu garabahu. Saboda haka zaka ga mutum yana ta ƙoƙari yana neman fatawar malami da ta dace da ainihin manufarsa, wa garaba man yuhabihi fa ya'malu bihi. Saboda haka sai ya aiki da wannan fatawa, wa yufti bihi. Shi ma malami idan yana da irin wannan ra'ayi, zaka samu yana ba da fatawa ne da ta dace da ra'ayinsa, wa yahkumu bihi, wa yahkumu ala aduwwihi, wa yuftihi bi dhiddihi. A ƙarshe abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, wa haza min afsaqil fusuqi. Idan akwai fasikanci da yafi kowanne muni, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to wannan shine mafi muni. Bai tsaya ba, ya ce wa akbaril kaba'iri. Idan akwai zunubi babba wanda yafi kowanne girma, ya ce to wannan yana cikin su, yana daga cikin mafi girman zunubi, a ce mutum ya mai da sha'awarsa wato ita ce yake la'akari da ita ta wajen neman fatawa. Haka al-Imam Shatibi, wanda dama kamar shine jagora dan littafan.